'Yan TikTok sun buɗe wa Abale wuta bayan ya zagi Aminu J Town. Mummunan hatsarin mota ya kashe mutane uku a Kano. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Al'amari ya ƙara hautsinewa, ya ƙara hargitsewa tsakanin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town da fitaccen jarumin Kannywood Daddy Hikima, wanda ake wa laƙabi da Abale, wanda a halin yanzu rigimar tasu ta hau sama ta yi tsiri, Allah ne kuma kaɗai ya san lokacin saukowarta. Kamar yadda kuka riga kuka sani, wanda jiya mun kawo muku labarin farkon wannan al'amari, kuma tabbas babu wanda ya san cewa wannan rigima za ta yi girma har haka, domin da farko Aminu J Town shi ne ya fara yin magana akan Abale a dalilin karɓar shinkafa, ko sadaka ce ko kyauta ce ko ma dai menene, shinkafar da su Abalen suka karɓa a gurin ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, Nuhu Abdullahi, wanda shi ma Nuhun kamar yadda kuka sani ya karɓo wannan tarin shinkafa ne buhu-buhu daga gurin mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, inda Nuhu Ribadu ya ba wa jarumi Nuhu Abdullahi wannan tarin shinkafa domin ya zo ya rabawa 'yan masana'antar Kannywood. To daga cikin jaruman Kannywood da suka je karɓar wannan sadakar shinkafa ko kuma kyautar shinkafa a gurin Nuhu Abdullahi, har da shi jarumi Daddy Hikima, wato Abale. Akan wannan ne kuma Aminu J Town ya fito ya yi magana, inda yake gaya wa Abale cewa wannan ba girmansa ba ne, ba mutuncinsa ba ne, ba kuma ƙimarsa ba ne a ce an gan shi a gurin karɓar sadakar shinkafa a matsayinsa na babban jarumi a Kannywood. Sai dai kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin, wannan furici na Aminu J Town ya matuƙar fusata Abale, inda Abalen ya fito yana ta fesar da wuta har da kutuntumawa Aminu J Town ɗin ashar. Har ma Abalen ya sha alwashin cewa zai je duk inda Aminu J Town ɗin yake ya masa dukan tsiya, dukan kawo wuƙa. Sai dai da alama da yawa daga cikin 'yan TikTok sun matuƙar fusata da martanin Abale. Don haka akan wannan, a taƙaice ga kausasan saƙonin da aka ringa aikawa Abale akan zagin da yawa Aminu J Town.
Ana creating ƙungiyoyi na banza da wofi na shirme na mahaukata, ana saka mutane a ciki, ana raba tabarma, ana baku taliya da shinkafa a hannu, an mai da ku mabarata, matalauta, matsiyata, marasa hankali. Dan in banda daƙiƙi wanda aka yi naƙuda satse kansa ya bugu da gado, ba wanda zai dinga abubuwan da kuke yi.
Ku yan maula ne an faɗa. Bari in gaya muku abin da ku sani ba. Ka fito kana wani caca, kana ta wani okay, dan Aminu kawai, Aminu ya zama sakare sai ya saka ka je kana ta dukan shi. Ko kana shan wuta, Aminu ya fi ƙarfin ka, wallahi ba za ka dake shi ba. Ƙarya kake. Dan ka fito kana yin abubuwa fim shine zai nuna cewa irin kai a waje za ta tsoron ka kenan. Ko kana shan wuta, Aminu bai da kuma, wallahi ƙarya kake yi. Tun daga kan sarkin ku har zuwa yan buyayin ku, gaba ɗayan maula ne.
Abale, ka zama ɗan jagora, ka yi yawon bara da makaho a kasuwa ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da ka yi. Abinda Alwali Mai Dada yake haska maka gaskiya yake nuna maka. Babu shakka duk mutum mai kallon ka da daraja, wannan abin da ka yi ya taɓa maka mutunci.
Ku kuma su Abale, magana ta gaskiya, kun zubar da girma. In aka zo gaskiya rufe ido ake in ya faɗi gaskiya. Yaya za a ce wai kamar Abale an ganka ka hau layi wai kana karɓar wai shinkafa da 50,000? Ai ka girma aka.
A maganar tsaro, Abale, duk uban da ya ja da mu a arewacin Najeriya, wallahi sai mun ja da shi. Aminu J Town gaskiya ya faɗa ma, soyayya da kimar ka ya duba ya faɗa ma gaskiya.
Ka bura in ka kai tantiri dan me murza bura, muna nan ogera ka dan barka. Aminu J Town ya hika daraja ha a gurin Allah dan me buga bura, Abale.
Ba gaza kai har yanzu baka fi ƙarfin shinkafa ba ka ba ake
A Kano din waye fi ƙarfin shinkafa? Dukkan ba wanda ya fi ƙarfin shinkafa.
To kai yanzu Abale, dan ubanka, idan da ka san me kake yi, bai kamata ma a ce ka fito idan duniya ka ce za ka maida wa Aminu J Town martani ba.
Yanzu in aka sa muku shinkafa a baki ba za ku iya magana ba, an ba ku shinkafa kun ci. Saboda haka yanzu ana kashe yan uwayenku, yan uwanku a Sokoto, a me sunan shi, a Zamfara da Kebbi, ba za ku iya fitowa ku yi magana ba.
To ga wannan, to jama'a, Tinubu fa sai godiya. Tinubu sai godiya. Wallahi daɗi ya biyo ga.
A wurga mashi yanzu nan
I swear. Tinubu sai godiya.
Sannan Abala, maganar da Aminu J Town fa ya faɗa wallahi gaskiya ne. Kuma ita gaskiyar nan fa daga ƙinta sai bata.
Wato shi wannan dabban kullun gani yake kaman fim ake yi. Shinkafan ba karɓa ba ne, daga mutum ya faɗa maka gaskiya, ai ba ƙarya ya maka ba. Shinkafan nan ka karɓa, kuma sai wani packaging kake yi kana wani denying.
Kana nuna cewa kaman a yaran ka karɓa. Na rantse da Allah bai fi ƙarfin shinkafan nan ba.
A halin yanzu dai kusan duk kafafen sadarwa na zamani sun kama da wuta akan wannan magana, inda yawancin mutane suke goyon bayan Aminu J Town, suke sukar Abale, suke fatattakar Abale. Bari ma yanzu ku ji wasu fusatattun zafafan kalamai daga bakin Abdullahi Amdaz, inda yau masu karɓar shinkafan nan wankin babban bargo.
Ana creating ƙungiyoyi na banza da wofi na shirme na mahaukata, ana saka mutane a ciki, ana raba tabarma, ana baku taliya da shinkafa a hannu, an mai da ku mabarata, matalauta, matsiyata, marasa hankali. Dan in banda daƙiƙi wanda aka yi naƙuda satse kansa ya bugu da gado, ba wanda zai dinga abubuwan da kuke yi. I decided I have to speak no matter what it happens. Zan yi magana ne akan ku. Wallahi inda da irin wannan tunanin namu muke tafiya na mutanen arewa, ba wanda zai saurare mu. Muke ba wasu daƙiƙai mahaukata wanda ƙwaƙwalwarsu suka ci kai, ya ma ƙara da cin kai, wanda aka yi naƙuda satse aka sako su kansu ya bugu da gado, muke ba su dama suna bullying ɗinmu, suna gaya mana maganganu da wani zero talent ɗinsu na mahaukata na shirme wanda ba su da hankali a cikin talent ɗin. They doesn't even know what to do. Zai zo su mana kuɗin goro su ce maroka. Since you know me in your life, ka taɓa jin naje na begging wani ya ba ₦5? Muna respecting kowa da kowa. Za mu hira da kai sai mu respecting ɗinka, za mu chatting da kai sai mu respecting ɗinka, mu ce maka ranka daɗe, mu ce maka oga, ba dan muna tsoron ka ba, dan kana da abin da zaka ba mu ba. Najeriya jiya da yau dan na santa because na karanta history. Ina da tarihi in iska ire-iren su Bukar suka dumka, ire-iren su Mejo in zai Kaduna. Ina da tarihin mutanen kirki ire-iren su Sardauna, ire-iren su Murtala. Ina da tarihin mutanen 'yan siyasa masu daraja, masu mutunci. Ina da tarihin mutane masu kima irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa. Ya zaka zo ka mai da ni kare, almajiri, mabaraci, mahaukaci akan titi? Dan siyasar yau wanda daga ƙarshe fatihar arziki wani ma ba zai iya karanta maka ba. Su malaman mu suke tallata mana, su jagororin mu suke tallata mana, su influencers din mu suke tallata mana, su bloggers namu suke tallata mana, su mawaƙan mu suke tallata mana. Idan mutanen kirki masu mutunci masu daraja sun fito, ku ci mutuncin su, ku wulaƙanta su, ku tozarta su, ku ce bai kamata su siyasa ba. A kun fi son kullum in iska marasa mutunci wanda za ku je ku yi iskanci su ɗauki kuɗi su baku. Haka ake wa 'yan kudanci. Ko za a ba su wani ba titi ake fitowa ba su a yi rawa? Because mutum ba zai je gama ya first degree nashi, ya second degree nashi, ka zo kana ɗauka shi a titi kana mai da shi mabaraci, mahaukaci ba. A mu har yanzu mu da tunaninmu na mahaukata ne, na rashin hankali ne. Yau mun ce sun gaza, sun kasa. Idan sun gaza sun kasa, me yasa kuke tallata su? Idan sun gaza sun kasa, me yasa kuke musu campaign? Idan sun gaza sun kasa, me yasa kuke cewa a yi su? Magana fa ake ta insecurity a cikin ƙasa. Behind any fucking damn single motive na rayuwa, in baka da security baka da rayuwa. Idan ana magana yanci, ka ji yanci a aljihunka, ka ji yanci a rayuwarka. Mu yan arewa ne, kuma mu ba wulakantattu ba ne ba, mu ba daƙiƙai ba ne ba, mu ba jahilai ba ne ba. Waɗanda suke sai da kimar mu da mutuncin mu da darajar mu da martabar mu su ne daƙiƙai, su ne jahilai. Su da kuke kalla a matsayin jagororin mu na arewa, a matsayin malaman mu, a matsayin abokanan mu, a matsayin bloggers din mu, a matsayin influencers namu, a matsayin celebrities namu, ku yan siyasa da kuke kallon su kuke jin su a jiki su muku campaign, su ne daƙiƙai a gurin ku, domin su suka karɓa aboku, su suka ci kuɗin ku, su suka ci kayan ku. Amma mu da ake kashewa, ake wulakantawa, muna nan har yanzu akan bakanmu, muna kuka a gare ku, muna gaya muku damuwar mu cewa ku tsare rayukanmu da dukiyoyinmu. Ba zai yi yan iska suna ɗaga waya suna yin abin da suka dama ba, ku kuma kuna nan kuna zaune. Da mun fito mun faɗa mu gaskiya sai ku tura DSS da sauran mutane su kama mu. Ba daidai ba ne ba. Ba mu cewa a zo a yi muku zanga-zanga ko a yi muku tawaye, amma muna gaya muku hakikanin gaskiyar da muke ciki, muna gaya muku hakikanin cikin damuwar da muke ciki. Da haka ban ga reason ɗin da wani ɗan iska ko tayar iska zai zo ya mana kuɗin goro na 'yan arewa ya bullying ɗin mu ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani mummunan hatsari ya faru a garin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano, inda wata motar ɗaukar lemo ta zo ta yi arangama da wata tirela, inda aka yi mummunar haɗuwa a kan babban titi, wanda a wannan hatsarin ake ganin cewa mutane uku sun riga mu gidan gaskiya, wato sun rasu. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a ranar Litinin 9 ga watan Maris shekarar 2026, inda motar ɗaukar lemo tana cikin tafiyarta a kan titi, kwatsam sai sikiyarin motar ya ƙwace wa direban. Ya aka yi ya aka yi, wannan direba kai tsaye ya nufi gurin wannan tirela da take a tsaye a gefen titi.
Kafin ka ce kwabo, wannan motar ɗaukar lemo ta yi kacibis da wannan tirela, an gamu. Wani bawan Allah da abin ya faru a gabansa, mai suna Zailani Umar Imawa, ya ce bayan motar ɗaukar lemon ta je ta daki wannan tirela, kai tsaye suka garzaya gurin domin taimakawa da abin da za su iya. A nan suka tarar mutane uku daga cikin waɗanda suke cikin motar lemon sun fita daga hayyacinsu, ba su ma san inda kansu yake ba. Biyu daga cikin mutane ukun kuma kwata-kwata su ba ma sa motsi. Ɗayan shi kuma yana motsi har ma yana cewa a taimaka musu, a taimaka musu. A nan ne kuma hukumar kiyaye haɗura a kan tituna, wato Road Safety, suka dira a gurin domin bayar da agaji. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗauki mutane ukun zuwa asibiti. A nan ne kuma likitoci suka tabbatar da cewa tuni mutane ukun sun riga mu gidan gaskiya, wato sun rasu. Don haka muna fata Allah ya ji kansu ya musu rahama, Allah ya yafe musu kurakuransu. Amin summa amin.